Rudani, kun ganni na cikin rudani. Rudani. Wai.
Ku lashe manyan kyautuka a gasarmu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Taƙamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, dan Allah, dan Annabi ki fahimce ni. Wallahi tsautsayi ne, amma Allah ya sani ina ƙaunar ki har zuciyata.
Ai yanzu Allah ya nuna min, Allah na gode ma da ya nuna min ko ke wace ce. Da mudan yana gaya min halinki, ina ƙi, ina kaucewa, yanzu na gani da idona. Samira, mene miki? Mene miki, Samira? Duk irin son da na nuna miki a duniya da ƙauna da kulawa. Za ki mun haka, Samira, mene miki a duniya?
Dan Allah.
Shi ne laifina, Samira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Annabi ki haƙuri. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Baba, baba, dan girman Allah ki tsaya ki ji, wallahi ba abin da kike tunani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Da Allah can da na kallo na ba sai da nace ki dinga buɗe min gida sai kin zo kin gaya min waye ba.
Ya haƙuri dan Allah.
Samira.
Hello mama.
Wa me faru muna magana kika katse min waya? Waye zo?
Baba, sabuwa ce ta zo gidan nan, duk abin da muka faɗa ni da ke tana ji. Gaba ɗaya ta saurara. Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya kika bari har aka shigo?
Wannan jakar ce mana tana wanki a tsakar gida, kawai tana ƙwanƙwasa ta buɗe mata. Ta shigo har falo ina waya ban sani ba. Shikenan mama, aure na da mudan ya ƙare, na shiga uku.
Kin ga, maza ɗauko gyalen ki zo ki same ni yanzu nan, zan kira Zabiba. Mu je gurin malam a rufe bakinta. Kar ta je ta gaya mu da ba musamman irin mataki za su ɗauka ba. Eh, maza ki taho yanzu.
To mama.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi.
Assalamu alaikum.
Ciyaman, bai kamata ka yi fushi da ni ba saboda na ƙi ɗaukan wayanka.
Me yasa ba zan yi fushi ba? Ko dai wani ne hana ki ɗaga wayata?
Ciyaman, ka manta akwai Sa'ida a ofis ɗin ne?
Sa'ida? Kina tunanin saboda Sa'ida sai ki riƙa jin ki ji tsoron ɗaga wayata? Kike nufi ko kuma me?
A'a, ni ina tsoron ɗauka ne saboda ban san abin da zai biyo baya ba. Kuma ina tsoron kar ta je ta gaya wa Hajiya.
Kina tsoron abin da zai je biyo baya? Da Allah ji mana ki bata mare dan Allah. Ta faɗa wa Hajiya kamar ya ta faɗa wa Hajiya. Ko kuma akwai wanda bai san soyayyata da ke ba ne? Kin ga kina ji na ba fa na tsoron abin da zai je ya dawo in dai tsakanina da ke ne.
Amma ciyaman, an fa gaya min wannan yarinya ita ce wacce za ka aura. Amma
Faɗa mu.
ina tsoro ne kar wani abu ya faru.
Asma'u, ina son ki. Kuma tunda na kasa ɓoye mahaifiyata, babu wani mahaluki da ya san ɓoye masa. Tunda har ta yadda ta zo kamfani, to ya zama dole ne ta yi haƙuri da duk wani abu da za ta gani ko da kuwa wannan abin zai bata mata rai. Saboda haka ki saki ranki, ki saka ta ki wala. Kin ji ko nan kamfanin ki ne. Salamu alaikum ya Mustapha, ya gida?
Hello Kasim, ka same mu asibiti, Hajiya ba lafiya, mun tafi asibiti.
Ok, to ga nan ina zuwa, ina zuwa. Hajiya ba ta da lafiya.
Me ya samu Hajiya?
Sani ba ne. Na kulle na ne.
Wannan ba an taɓa kawo mana shi nan gidan ba?
Yes sir. Wannan ai so biyu muna kai shi kotu, ana kai shi prison yana fitowa sa.
Ok, wato saboda samun saurin fitowa ne yasa wato haka kake fitowa kana kashe mana mutane? To ina so in ma albishir. Daga yau ba za ka ƙara kashe kowa ba a duniyan nan.
Yallaɓai, don Allah a taimaka mana. Wallahi ba mu taɓa aikata wannan laifin ba. A yi haƙuri a taimaka mana yallaɓai.
Yallaɓai, sosai ne yallaɓai. Don Allah don Annabi ai haƙuri yallaɓai. Wallahi tallahi sosai ne ba mu sake wallahi.
Da kashe mutum, da sace masa daloli, duk a cikin tsotsayi ne ko? Ina tabbatar muku, lalle kotu za ta hukunta ku daidai abin da kuka aikata.
Wai dama ba ku shirya mutuwa ba? Kuka haɗa kai da ni aka yi kisan kai? Ashe kuma tsorata ne? To ni na saba, a shirye nake, ba abin da nake tsoro. Na yi ɗaya, na biyu, na uku, ba abin da zai razana da ni.
Aure baba haihuwa aikin banza.
Salamu alaikum.
Ba banza ba.
Salamu alaikum.
Alaikum a a a a a a. Gaddafi ɗan albarka.
Hajja ina kwana.
Ha.
Na kwana.
An goyo a gidana? Lafiya lau amma dai lafiya dai ko?
Kalau ba lau wallahi tallahi.
Ha, me ya faru? Gadda?
Da baban mu ce gaba ɗaya kawai. Kin gane fushi take da ni kawai. Ba ta ma da lafiya yanzu haka ta ki cin abinci na yi na yi da ita wallahi ta ki ci. Shine na zo kin gane ki zo mu je ki lallashin mun ita.
Amin ai kai ne gadda. Gadda ba ka jin magana. In ban da cewa Baba Lami tana da ƙarfin rai wallahi da tuni ta haɗiye zuciya ta mutu saboda kai. Ka daina yin haka bai kamata ba.
Kin ga yanzu dan Allah tashi mu je da zafi zafi ake dukan ƙarfe mu je a wuce wajen.
Kuma haka kawai sai in bi ka sai ka gaya min me kai mata. Dan in san ta yanda zan yi in lo mata.
A ni fa ba wani abu muka yi mata ba kawai cakiwa ba muke da lawisa fa kawai fa.
Me?
Kawai ta dinga babbata rai.
Yanzu in ban da abin ka Gaddafi tsakani da Allah wannan ganja ko ganja kuke ce mata ko menene?
Wannan ce fa caku basir maganin basir ce.
Ta fi ka sanin caku ba ta tun kafin a haife ka. Kuna dai sa mata wannan miyagun abin naku. A'a.
Dan Allah ran Annabi tashi mu je dan Allah kafa da kafa mu je mu dan Allah ki ba ta haƙuri a wuce wajen. Kin gane ta idima wallahi ta yi na yi na yi ta ki ta hakura.
To shikenan ni dai gaskiya ba zan je ba sai na gama abin sai na gama wanke wanken nan.
Kawai ba shi bari in taki kawai bari in taki kawai ayi a gama kawai. Inda ni ma ai na fara koyon wanke wanken nan harkokin gidan nan. Wannan. Kawai bari in yi shaf shaf. Ai ba zan jira ai wani wannan ba kawai.
Yau Gaddafi kai kake min wanke wanke?
DSP Muktar.
Yes sir.
Na ga fayil ɗin kun kammala aikinku.
Yes sir.
Har ma na yi minitin a kai. Saboda haka sai ku tattara mutanen nan ku kai su kotu.
Thank you, sir.
Amma sab
Garwashi yana da zafi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Wato ba ƙarya, shi yasa suka yi wa kansu da laƙabi da cewa Incense Palace, fadar ƙamshi. Nan na tunkara na haɗo wa 'yata turaren wuta, humura, madarar turare. Kuma kin san turaren su idan kika sa a ɗaki sai ya sati sati biyu ƙanshin bai fita ba.
Yanzu na ji bayani, shi yasa da na shigo gidan na ji kaman alharamai.
Daga matan gwamnoni, matan masu kuɗi, matan shugabanni, sanatoci, shugabannin ƙasa, gidan sarautan da yake jin ya isa.
Ki ce shine sirri.
Shi sirri.
A Incense Palace, fadar ƙamshi, Muna gabatar muku da sabon box ɗin da muka yi launching, wato Majesty Box. Wannan package ne da zai ba ku damar gwada turarukan Incense Palace on a budget. A cikin package ɗin mun saka muku long lasting turaren wuta wanda za ku iya amfani da shi a gida da kuma kaya. Sannan mun sa muku long lasting designer oil perfume wanda maza da mata za su iya amfani da shi. Sannan duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku wannan Majesty Box ɗin. Ga wanda suke son joining classes in Incense Palace, muna online class akan ₦20,000. Duk inda kuke za ku iya joining wannan class ɗin. Sannan kuma ga wanda suke son fara sarin turaren wuta a wurinmu, za mu ba ku sari ku fara business ɗin turaren wuta. Ku ziyarce mu addresses ɗinmu kamar haka.
Yawwa, wai don Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake bin subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Karfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zambi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Garwashi yana da zafi.
Saboda tsabar son zuciya sai ya saki mace, kuma sannan a ce sai ya kama mata haya.
Allah shi ma albarka ɗan uwa. Haka haɗai ban ci nanan ba aka neman alika min nanin. Wallahi ta Allah ba tasu ba.
Ma'am Basiru, wannan magana ta ka ɗaure a ƙarya gindi ne. Ya zai zamanto cewa macen nan tana da juna biyu, cikin nan kuma nasa ne, ka ce kuma za ka faɗi wannan kalma? Ai wannan ziga ce.
A'a, to yanzu in mutuwa ne yi wa duniya Allah, a ce ba ni raye, a'a za su yi.
Iyayenta mana.
To yanzu ka kaddara Ka kaddara ni din ba ni da hali. Don haka iyayenta su tai su ɗauki nauyin shi ko a'a, Mallam Basiru?
Ƙwarai kuwa, saboda idan ta haihu ai aurenta za ta sake kawai.
To shikenan, tunda in an ba ku shawara ba ka yarda da ita. To idan iyayenta suka kai ka kotu, aka zo aka kama ka aka ma ɗaurin goron huhun goro, ka faɗa ai a kotun ko?
To wallahi bakin kashi sari tutu.
Malam Sani, amma fa akwai matsala. Ka san kotu ta aiko maka da sammaci. Kuma idan baka halarci kotun nan ba, wallahi kotu ba za ta saurara ma ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Mallam Basiru, ni ka ganan auren Labiba babu abin da ya ja min illa koma baya. Takaici ɗai ya goma min. Wallahi tallahi. To yanzu wani ina mahitashin?
Yanzu tashi za ka yi mu je can wajen kawunta. Mu je mu yi magana da shi. Idan ya san wata, ai bai san wata ba ma Sani.
Allah na gode maka. Wallahi Mallam Basiru, sai yanzu Allah ya gama ni da abokin arziki gane ka, amma ba yan bakin ciki da kullum su dai su ga sun guma min bakin ciki, to in Allah ya ban halaka.
Altajiya, shigo. Shigo Altajiya.
Tana ina ɗin?
Tana ciki, har yanzu bata fito ba. Kin ga har yanzu? Dan Allah shiga dan Allah.
A dai shirya gulma lafiya. Dan ni wallahi daidai nake da kowace ugun shegiyar tsofuwa wallahi. A ba hankali kan nai wa mace balle-balle a cikin gidan nan ko kuma in cire mata agara. Kai kuma da ka je ka jido ta, uban me za ta isa ta yi?
Ki dalla malama, ki saurara mana dalla, baban mu ce fa ba ta da lafiya, ta ki cin abinci sai kuka take, ke irin wannan ne.
Kai dai ka sani wallahi tallahi, dan ni babu wata shegiyar macen da wallahi ta isa ta hana ni in yi abin da na ga dama a cikin gidan mijina. Ta tafa wani tunkui tunkui sai ka ce wata kunkuruwa. Wallahi idan baki hankali ba sai na ɗau taɓarya na miki shegen duka a gidan nan kan ki fita.
Ba dai babar tamu zaki daka ba?
Ni na ce maka zan daki Baba Lami? Ai bata mun abin duka ba tukunna, ina ga sai gaba ta kan ƙawarta ta zan fara.
In kan baban mu ce ki ragargaje ta, amma baban mu ta.
Kai, wai Lami, wai me yake damun ki ne?
Yanzu saboda Allah, ki ga fa tun jiya fa kaina yanda kika san zai dare saboda ciwo. Saboda wannan matsalar da yarinyar nan ta shiga Zubaida, wallahi ko bacci ban iya yi Hajja. Wai amma wannan yaron wai da shi da wancan matar tasa, wai suka shige ɗaki suka zauna kawai suna ta busa wannan tabar ta shedan. Ina tsakar gida ina aiki, ban da wari ba abin da ya buɗaɗe ni. Saboda Allah, wani irin rayuwa ce wannan Hajja?
To amma abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi kan wannan ya daga miki hankali. Dan Allah ki yi haƙuri. Yaron nan da kansa fa ya zo har gida ya same ni. Yace wallahi ya ganki a wani hali wanda shi ya gigice, wallahi ya kasa sukuni. Ya ce ma zai siyo miki magani, kin ƙi yadda ya siyo miki. Haba Lami, ki dinga yin haƙuri mana. Kin san fa aka ce yaro ya fara zuƙe-zuƙe da ɗan shaye-shaye, sai fa a hankali, shiryar nan a hankali a hankali a hankali za ta zo. Dan Allah ki dinga yin haƙuri.
To ke yanzu idan shi yayi nadama, ita matar tashi ta yi ne? Ina fa jiyo su fa take cewa wallahi babu wani shegen da ya isa ya hana ta shan taba a cikin gidan nan. To kenan idan shi yayi nadama, ai an yi ba a yi ba kenan Hajja.
Yanzu dai abin da nake so, dan Allah dan Annabi ki bari ya je ya siyo miki ya samu wannan albarkar. Kika sani ko wannan albarkar da faɗin ta miki da zai sai shirya miki shi har matar tashi. Haba Lami, ki yi haƙuri mana. Ya haƙuri ƙawata. Ya haƙuri.
To shikenan.
Yawwa.
Ya je ya siyo.
Gaddafi! Gadda!
Eh, Hajja.
Gadda ɗan aljanna. Yawwa ɗan albarka.
Allah ya yarda Hajja. An shawo mun kanta ko?
Ah, komai yayi furi.
Kin san fa shiga tsakanin ɗa da uwa fa wallahi sai Allah. Duk wanda ya ce zai shiga tsakanin ɗa da uwarsa wallahi mutuwar titi zai wallahi.
Yanzu dai abin da nake so da kai, tunda ta yadda ka je ka siyo maganin ka kawo mata, ka ji ɗan albarka?
Baban mu ki haƙuri dan Allah, ki makas dan girman Allah ki haƙuri. Ina da plan akan ki, ba za ki gane ba ne ba. Yanzu dai ki haƙuri. Kin ga ba ni mai musabaha mu gaisa.
Ki ba da hannu ku yi musaba'a.
Bani.
Don Allah ki ba shi hannu. Ba shi hannun mana, ba shi hannu ku gaisa. Yawwa, eh, ni ma in ka dawo za mu gaisa.
To shikenan.
Yawwa ɗan albarka, maza i sauri. Haba, haka ake so.
Banza kawai. Kullum ka dinga abu ɗaya. Bai san ciwon iyaye ba. Kawai kan wata 'yar iskan mace zo yana ɗaga min hankali.
Ni fa wani lokacin idan yi wani abin hankali sai in ga kamar mai hankali mai nutsuwa, wani lokacin kuma idan ya kwaɓe ya kwaɓe ya zama wani iri sai in rasa kansa. To an haɗa shi da wannan bakar yarinya. Kin ga wannan yarinya, wannan bakar dagar, wannan kada balagal ba da ɗin da aka auro miki. Kin ga wannan kada balagal ba da.
Asama'u, na ce asibitin zaki je ne mu zo mu je?
Me kika ce?
Au, baki ji abin da na ce ba? Cewa na yi idan asibitin zaki je dubo Hajiya, mu zo sai mu je tare ko Sahura.
A'a, ba can zan je ba, zan je wata unguwa ne.
Ok, to yayi shikenan, ba damuwa, idan kin dawo in zaki je asibitin sai ki mana magana sai mu je. HR, na ce zan je siyan abinci. Akwai gurin wani abinci da na gano mai kyau, saboda yanzu na mun gaji da cin abincin nan na gurin Maman Bala. Da me za a taho miki da shi?
To ani kin san kawo min abinci ake, ba sayan abinci nake yi ba.
Ok, haka ne fa, na manta.
So, na tafi.
Sai kin dawo.
Wai Bilkisu, wannan irin sauyi lokaci ɗaya haka? Lafiya dai ko?
Bari ke dai Sahura. To da duniyar ma nawa duka nawa take. Gani ne to wannan al'amura sai mutuwa ake, abubuwa dai duk gasu nan. Ni yanzu na haƙura na watsar da makaman yaƙi na. In Allah ya yarda tsakanina da Asma'u yanzu babu tashin hankali, ni yanzu zaman lafiya ma yanzu muka fara a ofis ɗin nan.
To, Allah ya sa.
To, bari in je gurin Sa'ida, ita in tambayo ta idan za a taho mata da abincin, in kuma ba za a taho mata da shi ba ita ma odar za ta saka, to kin san su ba su cika cin abinci irin namu na 'ya'yan talakawa ba.
To, shikenan.
Sallama za a yi. Sallama za a yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wallahi gaba na haɗuwa shi kai.
Ka kwantar da hankalinka, ba kamai nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka hutuwa.
Yawwa.
Kawu. Sanda barka ne.
Kawu ne?
Kar ka sha wahala durƙusa min a banza a wofi. Wannan ladabin da aka ladabin banza ne da wofi, ladabin kura ne da ba Allah ba annabi a cikinsa.
Ah, kai kawo kona. Mun zama ɗaya. Shin ni duniya Allah in ba ma ladabi ba? Wa zan ma ladabi? Dibo ita rayuwa ta duniya haƙuri aka yi. Ni yanzu haɗa kai mun zama guda tun da kaga duk da zuri'a ta haɗu tsakanina da kai. Ka yi haƙuri.
Kaga, ka gaya min kawai abin da yake tafe da ku.
Kawu, ka yi haƙuri, zuwa muka yi mu baka haƙuri. Ko mun ƙi ko mun so mun zama ɗaya. Tunda Labiba tana ɗauke da cikin Malam Sani. Kaga bayan da za mu ɓata ta ko mu ɓata ka ko mu faɗi wata baƙar magana a kanka.
Ai shi bai san da haka ba. Yake ta tata mutane rashin mutunci. Yake wani tsalle yake fuffuka.
Don haka kawu, ka yi haƙuri, muna neman alfarma a janye maganan nan zuwa kotu. Ai haƙuri.
Wallahi in kai yado ijiyar ka cikin tawwa kana gani ka san na yi nadama. Ni dai na roƙi Allah, kawa Allah kawa darajar uwayenka. Magana ta yi kotun ga a janye ta. Mu komo nan cikin gida, duk abin da ka faruwa muna daidaitawa.
Kuma kaga ita Labiba ba wani wayo ne da ita ba.
Kwarai kuwa, ƙaramar yarinya ta.
Ba fata ake ba. Kaga ita Labiba idan aka kama mata gida aka bar ta ita kaɗai a cikin gida, wani abu zai iya faruwa a kanta, ba fata ake ba. Idan tana tare da ku komai zai iya zuwa da sauƙi, ko ba haka ba?
Ba ka nan na wallahi tallahi duk abin da muka dibi kenan. A ɗauki ɗiyar ga a tai a ce an kama mata gida wata shiya, ita kaɗai ga ciki, ba a san mika faruwa cikin dare ba. Kawu.
To shikenan, zan haƙura. Amma akan sharaɗi ɗaya. Yanzu zai ba da 50,000 a bata ta riƙe a hannunta. Kuma sannan duk wata zai ba da naira 30,000 kuɗin abincinta.
30,000 muka ci, jika 15.
Yanzu? Kwarai da gaske.
Ba komai, ya amince da wannan hukuncin Malam Idi. Allah saka da alkhairi.
Ai ba godiya za ku yi ba, sai kun bani kuɗin hannuna tukun yanzu yanzun nan.
Garwashi.
Za a samu 50,000 ɗin yanzu a gurinka?
Garwashi.
Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ka gane su, wallahi jikka 15 na nan ne, don Allah don annabi a hankuri a ansa.
Shikenan, ya bayar da hakan, amma da sharaɗin duk wata zai kawo naira 30,000.
Roƙonmu mu dai a gare ka, a janye maganar shari'an nan, a yi haƙuri.
Ba komai, zan je in janye shari'a, insha Allah. Amma a kiyaye gaba. Don wannan afuwa ka samu, don ko ɗan cikin Labiba zai ci 30,000 a wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka nan ɗin ni ban ci buzu ba in yi aman gashi. Allah ka isa min kuɗina. Kuɗina da ka ci, in Allah ya so cikin gidan ga sai Allah ya kawo ɓarawo ya sa shi. Kuma kai banda uba, saboda Allah, saboda na ka haɗa mai ni in yi alƙawarin 30,000. Ina na gane su duk wata in baka shi 30,000? Ina na gane su?
Lalle ɗan adam, kai da ya kamata ka gode wa Allah kuma ka gode min, daga 300,000 an dawo 30,000, shi ne kake cewa kaza kaza. To shi kenan, sai a koma, sai in kirawo shi a dawo a koma gidan jiya.
To ni wargi na kai yanzu ta ƙare. Godiya na kai amini na, ai ka yi ƙoƙari. Yanzu kaga, sannan kai mutum in shirya ka rake ni inda zan laziya da a yi ta ta ƙare.
Kayan nama ba sa kashe kura, mutumina.
Garwashi.
Yana da zafi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Yaro, don Allah gakka cuta ni. Ɗiyata Tama'u ta sayo mana wani man girki mai daɗi. To ya ƙare, na rasa inda zan samo shi. Shi na an ka ce min in taho kasuwarka.
Ai yanzu babu wani mai mai daɗi da inganci da magidanta suka fi amfani da shi irin Sabza.
Shi yaro, Sabza ta ce mai suna ne.
Baba, wannan shine Sabza.
Shi ne Sabza. Farin cikin iyali da ƙayata baƙi idan sun zaka gidanka ya zama wajibi don daɗi ne da morewa ta da iyali. Kai ma beɗe naka don ka ji daɗi da iyalinka.
Ma'u.
Kai,
Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Har yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
A shekarar da ta gabata mun samu ci gaba kala-kala, musamman a fannin ɗora mutane akan tsari wanda yake kula da lafiyarsu a mataki na farko da mataki na biyu. Yanzu cikin ikon Allah mun waye gari muna da mutane da suke kan wannan tsari, that is enrollment ɗinmu ya tafi 1,200,000 har da ɗoriya. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Care a yau ɗin nan har yau ba mu zauna ba, ba mu tsuguna ba, muna ci gaba da zaƙulo mutane a duk inda suke, mabukata ne, masu larura ne, muna ɗora su akan wannan tsari. Akwai lambobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala su. Akwai team ɗin karta kwana, insha Allahu za su je duk inda mutum yake ya shiga yanayi, ko maybe ya samu stroke ko kuma wani larura dai da take buƙatar sai ya je asibiti kuma ba shi da halin zuwa asibiti. Mai girma gwamna ya sa ne mana kan cewar in an sami irin waɗannan mutanen, a je a same su da gaggawa, a saka su a cikin wannan tsarin, a kai su asibiti domin su ci ganiyar kula da lafiyar su kyauta a bisa wannan tsari na mai girma gwamna. Ita wannan ma'aikata, wannan shine mandate ɗinta, wannan shine huruminta, wannan shine aikinta na ta saman ma mazauna jihar Kano kula da lafiyar su, lafiya mai inganci kyauta.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana. Dan Allah hajiya, ga mai POS nan.
Malam mai POS kuma, kaga dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Dalla ina mai POS ɗin nan?
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa. Kar kai da nan.
Kaga tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Hajiya, wannan cire kayana ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wala irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah. Yanzu kai kalli wannan hajiya ka ce ba ta da kuɗi?
Kaga malam, wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Kaga kuɗinka?
Na gani.
To hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
A'a, dan Allah bawan Allah ka tsaya. Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Allah ya kiyaye hanya.
Abokina, zo mana. Wai ya kake abin nan? Wai wace irin data ce wannan?
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi san ya sai ga mutum ya ta doro a wurina. Alƙur'an duk cinikin da ya ko baya tsallake shi. In ka ce baka da data shi ya san yadda ke gaya musu.
Me kuke jira ne? Ku sauke manhajar Dorosoft a Play Store ko App Store. Yanzu Dorosoft, datar fita kunya.
Garwashi yana da zafi.
Malam Midan, barka da wannan lokacin. Da Allah muna son ganin ka a nan headquarter yanzu.
Ok, yallaɓai, lafiya dai ko?
Eh, lafiya lau, ka dai ƙoƙarin zuwa yanzu.
Ok, babu damuwa, zan zo yanzu.
Na tuna maganganun da kake gaya min, kake cewa in daina ma matsawa mudan akan yarinyar nan. Ina ƙi. Ai sai yanzu Allah ya ganar da ni na gane wace ce wannan yarinya. Da kunne na na ji wai tana waya tana zagi na. Har tana cewa wai a haɗa ni da bokaye ne ko menene, wai a rufe min baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, to ke me kika yi mata haka?
Wai kawai a rufe bakina akan in hana mudan yin aure. Kai, wasu maganganun barkatai ga su nan ba za su yi daɗin faɗo ba.
Ai babu, wallahi Allah na sha faɗa miki. Kwata-kwata Anti Samira ba ta da kirki. Ni fa shi sa kin gani nan ko gidan yamuna ni ba na son ma zuwa saboda wannan matar tasa wallahi. Amma babu, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Bai kamata ki sa damuwarta a zuciyarki ba, wace ce ita?
Abin ne ya bani mamaki. Saboda yadda na ga yarinyar nan ta ƙaunaci mudan tun ba shi da ko sisi. Gashi babanta mutumin kirki ne, ya taimaki mudan ƙwarai da gaske.
Tabbas baba, baban Samira mutumin kirki ne, amma tun da dai yanzu baba Allah ya haska miki gaskiya, kin gane gaskiya, yanzu sai ki bar ya mudan ki aure Anti Asma'u kawai.
Assalamu alaikum.
Dakta.
Ya masannu.
Kare ya gari?
Ya mai jiki? Allah ya ƙara afuwa. Ya masannu ku. Kun sanarwa da Dakta Na'ima ne?
A'a, mun dai waya da ita, ta ce tana hanya ta taso, za ta zo.
To, mun ɗauki jininta, muna nan muna bincike.
Okay.
Sai ku ɗan saurara mu ga fitowar da sa don mu san me za mu yi akai.
To ba da. Wai yaya Mustapha dama wai meye ne abin da ummul aba'isin abin nan ne?
Wallahi ina waje kawai sai gaba.
Allah ya bata lafiya.
Take gaya min Hajiya ta faɗi.
Zai wuce hawan jini ne? Hawan jininta ne ya tashi mana. Saboda matsaloli da damuwan da suke cikin zuciyar baiwa Allah nan, wallahi abin da ya fi hawan jini ma zai iya kama ta.
Hello, Asma'u.
Assalamu alaikum, Ciyama. Na ga baka dawo ba ne, shine na ce bari in kira in ji da sauƙi.
A ta ji sauƙi ma, gashi nan tana bacci tana huta.
To Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
Ko dai na zo ne?
No, ba matsala, kake da zan zo zuwa anjima insha Allah.
To shikenan, sai ka zo.
Asabe, ban sanya za ki ɗauki wannan al'amarin ba. Ya kamata a ce an fara karɓo Atika ruwan rubutu tana sha saboda naƙuda ko? Saboda yanzu aƙalla ba a ƙasar wannan ga cikin ta fa ya kai wata 5. Ko ba haka ba ne?
Kamar gaske, ke dai kawai kin faɗa ne don ki ce min mutunci ko?
Ko ɗaya, wallahi ba ni da niyyar haka. Kawai dai na ga wancan karan ta sha wahala ne. Shi yasa kika ji na faɗi haka, amma idan wannan maganar da na yi ta ɓata miki rai, Allah ba ki haƙuri. Mai da wukar.
To amu.
Riƙa mu gani ‘ya'yana, Allah kau. Ga ga gan gadan na gadan na gadan ga ni ga ni ga ga gan na gadan na gadan. Ala ala mai ganga ya gode. Ga ga gan gadin gadin ga ga ni ga ga gan ni gadan na gadan na gadan ga ni ga ni gan. Wai ba ku gane ni ba ne halan? Ko la ya zana ni muku ne?
To malam, idan muna ganin ka menene? Mun sani tatsuniya gizo baya wuce koki, ko ba ka ba ne Asabe?
Kin ga Karima, so yake shi dai lallai ilalla sai an kula shi ko? To mu ba za mu kula ka ba.
To malam, idan muna ganin ka menene a ciki? Mun dai san tatsuniyar gizo ba ta wuce na koki.
To dai in haɗa muku, wallahi tallahi lahiya ta lau, jina na kai a ɗan doki saboda lahiya. Kuma duk abin da kuka biɗa gidan gagaran ba ku samu ne wallahi. Na san dai fata kuka yi in mutu ko, to ina nan ban mutu ba. Kuma lahiya kullum ƙara samun ta nake. Ɗan neman in mutu in ban muku gida a auro yara ƙanana a taho a ta jin daɗi cikin gida, to ƙarya kuka yi.
Wai malam, wani gidan naka? Kai ka ɗauka wannan gidan naka gidan arziki ne? Ai mu more rayuwa shine mu yi sabon aure, mu tare a sabon gidaje, gidaje masu kyau, shine za mu more mu ji daɗin duniya, ba wannan rubabban gidan ba.
Wallahi kuwa Karima, so yake mai ta haƙilo a kansa yana jin daɗi. To mu ba za mu yi ba.
To wallahi ƙarya kuka yi, kuna cikin gidan ga ban saki ba kuma inda za ku, kuma baƙin ciki sai ya kashe ku tunda ba ku da godiya Allah. Duk irin hidimar da na kai muku ba ku gani.
Malam, duk abin da za ka yi magana ce dai sai mun yi ta. Eh, wannan bakin namu dai ba za ka rufe shi ka hana mu faɗan abin da za mu ce ba. A da ke ma hana mu kuka ga mari ga tsinka jaka a kan me zafi biyu.
Haka nan kin ka ce? To shikenan. Ba muna nan da ku ba? To wallahi bakin ciki kai sai halaka ku. Ku zanna kuna gane kuranku. Na dai faɗa muku.
Kai, Allah ya shirya malam.
Amin, idan mai shiryuwa ne ba.
To.
Wani laifin mene wa Salamatu? Ina ta kiranta ta ƙi ta amsa wayata.
Da Allah, mutane a ce babu mutum guda mai hankali.
Baba.
Shin lauya?
Ina yini?
Na gajiya.
Mun lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah baba.
Ashe kuma haka wanga abu ya faru.
Wallahi baba, haka wannan abin ya faru, wallahi ban ji daɗin abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa ma tun ɗazu na zo ni ina ta kiranta a waya domin daktan ya ce mu koma. To ina ta kiranta kuma bata ɗaga wayan ba. To ban sani ba ko dai na mata laifi ne, wallahi ban sani ba.
Ha, wani irin laifi kai kawai? Wanda ka taimakon ki wajen biɗan lahiya ki kuma ki ce ya miki laifi. Ai ka abin ƙuruciya ta wannan.
Gaskiya ne.
To Allah dai shi raba mu da miyagun ƙaddarori ka ja.
Amin baba.
Bari ina komawa.
To na gode.
Ina komawa.
Na gode.
Wai Karima, yaushe malam zai daina wannan aure-auren da yake yi ne?
Sai ran da ƙasa ta rufe masa idonsa, a ranar zai daina.
Salamatu. Salamatu.
Malam lafiya?
Ina ruwanki? Salamatu ke?
Baba gani.
Ungo. Na ce an shi. A'a, mutum da daraja tai da kima ne shi taho shi na son shi kai ki asibiti ke da adda lalura kuma shi kira ki a waya ki ɗaukan mai waya. Ungo. Ki kira ba ni dan dumu dumu banza ki ɗauko gele ki taho. Wallahi duk ke kika son ki ɓata ɗiyarka. Son kike ita ma ta rasa miji a yadda Atika ta rasa miji halal.
A'a, har abada. Ai ba ta da bakin iyaye.
Da na hi kowa jin daɗi. Ni da na hi kowa murna a ce Atika duk da sarkin tasha ni Allah shi kawo ni dai a gadar dawa su kama hanya su tafi. Ke taho mu.
Ji Allah ya
Salamu alaikum. Yawwa. Ga ta nan ai. Eh. Banda abin ki ke kuma saboda Allah ki taho mutum shi ta kiran ki awa ki kira abin ga. Dan Allah lauya kai hankuri ka ja.
Na gode baba.
To babu ne.
Na gode.
Ta. Sai da anjima.
Yawa, na gode. Salamatu. Haba Salamatu. Salamatu, mene miki dan Allah ina ta kiran ki a waya baki ɗaga ba?
A'a, baka min laifin komai ba. So kawai na saba da rashin ka, saboda idan ina waya da kai ba zan iya mantawa da kai ba.
To Salamatu, ko ki ɗaga wayata ko kar ki ɗaga wayata, ni da ke ba za mu taɓa manta da juna ba. Soyayyar da take tsakaninmu Allah ne ya ƙaddara mana. Wannan rashin lafiyar naki ba zai hana ni wallahi in aure ki ba. Salamatu, ina son ki.
Duk da ina da lalura?
Salamatu, larurar da kike da ita ba zai hana ni in aure ki ba. Ba dakta ya faɗa mana ba, yana mana jawabi, bai ma gama yi mana jawabin ba. Kin ga ya kamata mu koma ya yi mana jawabi domin ya ƙarasar mana abin da ya kamata mu ji a gare ki.
A'a, ba na buƙatar haka. Na faɗa wa Anty Ma'u za su kai ni asibiti.
To ni ba kya so ni in kai ki asibiti? Eh? To shikenan na ji. Ki faɗa Anty Ma'u. Idan ta amince, gobe ni zan dawo in zo in kai ki, kin ji? Ki kwantar da hankalinki dan Allah, ba na son ga kina tare da hankalinki akan lamarin nan, kin ji? Zan dawo gobe insha Allah. Kin ji?
Garwashi yana da zafi.
Idan Allah ya sa kin ci karo da wannan Bidiyon nawa, to ki tsaya, waraka ce ta same ki daga Allah, domin Waraka Temple yarda Allah. To Waraka Temple, we are five and six, mu da ku matan aure tsaye muke gurin kawo kayan da za su inganta rayuwarku. Kuma yanzu muna promo. A gefe na wannan, bar na fara da Miracle Package. Package ne da ya haɗa duka wani abu da kike buƙata a jikinki na ɓangaren ni'ima, ƙarin daɗi, mallakan miji, daidaita tsakanin miji da mata, ke ko da asiri aka yi miki, kishiya ta addabe ki, ta hana ki sakewa, ki zo Waraka Temple za ki warke. Tanadan muku da magungunan sanyi, mun tanadan muku da magungunan da suke ɗinke mace su dawo da ita kamar budurwa ko da haihuwar ta 10. Matan da suke complain da yawan bushewa da saurin gajiya gurin mu'amala da rashin sha'awa, duk mun tanadan muku magunguna. Magunguna muna da su 100% natural. Ku taho Waraka Temple, kar a yi ba ku, yanzu muna promo ne. Duka kayan nan an sauke musu rabin kuɗaɗen su. Maganin 5,000 ya da 3,000, maganin 10,000 ya da 5,000, maganin 20,000 ya da 15,000. Idan kuka kalla za ku ga amarya package, wanda ba na so ki kai yarki duk irin dukiyar da kika sa mata baki gyara ta ba, domin a nan aure yake fara samun matsala idan ango ya ji bai ji daidai ba. Ga mai jego package, da kin haihu kin san kin rasa abubuwa da yawa a jikinki, ki zo mai jego package zai ɗinke ki ya mai da ke daidai tamkar baki haihu ba, tamkar yau aka aure ki. Akwai sweetness package, akwai infection set. Duka wayannan magungunan ingantattu ne, ba su da side effect. Alfarma Annabi da Alkur'ani, ku zo Waraka Temple ku samu waraka da yadda Allah.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
To. To.
Ka lafiya 'yan lele. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a 'yan lele. Allahu akbar.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla ba 'yar gurin Malam Sale ba ce? Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar 'yarka ta karatu kamar yadda 'yar gidan Malam Ali take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar. Wato ita ce
Garwashi.
Yana da zafi.
Oga? CP ya yi granting.
Okay. Malam Mudan.
Na'am.
Kamar yadda ka buƙata a baka su beli, za mu baka su beli, amma da wasu sharaɗai. A duk lokacin da muka buƙace su, za ka maido mana su.
Ba wata matsala. Dama idan ka duba matakan belin da aka gindaya, wato ni ne kaɗai zan iya cika su saboda iyayensu ba za su iya ba. Duk abubuwan da aka nema ba za a samu a wajensu ba. Amma na yi muku alkawari ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. In aka neme su, zan dawo da su, zan kawo su.
To insha Allah. Inspector, ku je da su a tattaro kayayyakinsu a basu.
Okay, sir. Har da wannan?
Ai duka ukun ya karɓa.
Eh,
To a bashi su duka. Ku je ku bashi.
Mun gode man.
Kanka kamar asusun shi.
Mun gode, mun gode. Ranka shi daɗe, mun gode.
Kai ɗaya tsakanin mata. Kai, wuce mu je.
Ku je sai a sallame su tafi kawai.
To, mun gode ba.
A ba damuwa.
Mun gode, mun gode.
Insha Allah.
Yau.
Garwashi wuta ne da zafi babu daɗi. Ya ƙona ni na yi kuka ina faman daɗi. Ya sa na yi laushi yanayi babu daɗi. Garwashi, garwashi.
Sabon ma'aikaci. To bara mu ji yadda aka kaya a ofis yau ko?
Hello, my love.
Hello, Habibi.
Ya ne, ya kike?
Lafiya? To ko baya ji na ne?
Sorry, na ɓata maka lokaci ko?
Ah.
Good evening, my dear. Ya aikin yau din? Ina fatan wayannan files da na ce ki posting kin posting. Mu je.
Ta.
Me ya faru da wayar Salim ne? Ko dai network ne? Bari dai in ƙara gwadawa in gani.
Kai da ka dage cewa a baya za ka zauna, baka san cewa yana nufin ka maida ni direban ka bane?
Ba haka nake nufi ba, kawai dai gani ne bai kamata a ce in zauna ga ni ga ki a gaba ba, shi yasa na ce to bari in zauna a baya.
Ka ɗaga wayanka mana.
Zan daga zuwa ko an jima ne insha Allah.
Kaga kafin mu je gida, ya kamata mu biya ta hotel da ka sauka mu kwashe sauran kayanka.
Yaya Madam, ban san wace irin godiya zan yi maka ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ki damu, Zubaida, ai ni da marigayi Kabiru kamar ɗaya ne. Ki ɗauke ni tamkar ni wanki ne. Saboda haka babu abin da ba zan iya miki ba ko da babu wata alaƙa tsakanin.
Wallahi yaya Madam, ban taɓa tunanin za ka ƙara min magana ba, balantana har ka zo inda nake ka taimake ni.
Babu komai. Allah ya kiyaye gaba.
Sai an jima.
Haba, haba, ka fito wajen ma abu a Dame ka da hayaki da su abin gawayi kuma? Kai da ɗakin ka a ce baka isa ka zauna ka sha iska ba? Ka fito wajen ma kuma za ka sha iska, an zo an bi an dame ka da hayaki da su warin gawayi? Ai gaskiya dole mutum wallahi tallahi ma ya sai sola ya saka a cikin gidan nan.
Babanmu, wai da kanki kike wannan abun? A bari in zo in miki girkin nan. Kuma ma da gawayi na ga kina wannan harkar wahala ce. Bari in ɗauko miki gas ɗin mu sai in ɗora miki, in kika gama in yaso sai ki ɗan san mun nima in ci. Na ɗan yi kewar wallahi girkin ki wallahi.
Eh, to kai kuma da kake faɗa hakan, kai kake ɗuro min gas? Ko kai ka bada kuɗi aka sai gas ɗin?
Ha, wai baby, me yasa ke irin wannan? Baban mu ce ba. Ya ke irin wannan? Babar ta muke faɗa haka?
To shikenan, ka ɗauko gas ɗin magani wallahi ni da kai.
Zubaida. Kin dawo ke?
Allah alhamdulillah, Allah majikan addu'a bawa. Addu'a ta bata tashi a banza ba wallahi. In dai na shiga masallaci ina sallah, wallahi tallahi sai na yi wa yarinyar nan addu'a. Wallahi addu'a ta ce ta fito da ita. Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Kin ga, yi shiru. Mu je ɗaki, mu je ɗaki. Zo. Mu je.
Baby.
Na'am.
Wai baki ga Zubaida ba? Ya kamata ki je ki dan rungume ta mana.
A haba, Allah ya sawaƙe, idan kuma na kifa?
Ai bai kamata ki faɗi irin wannan ba. Ko yaƙi kuka yi da jini na, ya kamata ki san jini na ce.
Ai bari ka ji in gaya maka wallahi abin da baka sani ba Gaddafi a cikin gidan nan. Ni da ƴan uwanka wallahi har abada gaba ce a tsakanina da su gagaruma wallahi tallahi. Ba dai ta riga ta dawo cikin gidan ba, to yanzu sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Ƙwarai kuwa.
Shikenan.
Ka shigo mana. Ya kaga ɗakin? Ya maka ko?
Na?
Ɗakin nake magana.
Wato ɗakin nan in akwai abin da ya fi ai yayi ma.
Amma na gaya maka ka daina ce min ma. Ina son ka sake jiki da ni.
To ranki daɗe. Na saki, insha Allah.
To yayi kyau. Bari in ƙyale ka ka huta.
Okay.
Bari ni ma in koma.
To shikenan.
Sleep well.
Thank you. Kai, wannan ɗakin kamar drawing? Raɓa Alhaji ya! Wuhu! Kai, kai, ka ji katifa yadda ka san balan-balan. Kai. Ah. Ni'ima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Mustapha. Sannu. Ya Mustapha, me ya samu momin?
Wallahi gashi nan. Wallahi baba ta ba ta zo take ce min ta faɗi.
Lafiya, sannu. Sannu momi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
A'a, dakta. Sanai.
Na'am, sannu doctor. Eh, na ƙaraso. Ah, da Allah doctor, me yake damun momi? Kun gano abin da yake damunta?
Sakamakon dogon nazari da bincike da muka yi, mun gano matsaloli gaskiya guda biyu. Matsala ta farko, jininta ya hau sama sosai ba. Matsala ta biyu kuma, ƙoda ta ɗaya ta ɗan harba gaskiya.
Ƙoda?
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 A da doctor. Da na faɗi dai abin nan yadda za mu fuskance shi sosai.
Amma ba komai fa, ku kwantar da hankalinku. Idan har za ku bi ƙa'idoji da sharaɗuɗɗuka da za mu sa muku, insha Allah Hajiya za ta samu afuwa.
Da Allah, mu ga fayil ɗin.
Sa?
Eh, za ki iya bata. Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Yana da zafi.
It's Flaco Sound Studio Records.
Sarah Fashion.
Duniyar ado.
Sarah Fashion.
Duniyar ado.
Sarah Fashion.
Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida Yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maraɗi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
SY Clothing Trading Company, muna koyar da ɗinkuna domin dogaro da kai kamar haka: English wears na maza da na mata, sweater, baby shirt, turban, bandana, abaya da dukkanin nau'ikan ɗinkunan materials kala-kala. Sannan muna karɓar ɗinkuna na kowane irin kaya. Za mu kuma ɗinka maka akan lokaci cikin farashi mai sauƙi. Ina makarantu, muna yin jersey, graduation jacket, muffler, tracksuit, pickup, duka a kamfanin SY Clothing Multipurpose. Ina masu son kawatar da gidajensu ko kuma ofishoshinsu, muna yin interior decoration. Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari ko saka oda, muna nan a Gwammaja, layin gidan ɗan buzu. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan waɗannan nambobi kamar haka: 08065993906 ko kuma 09070355555 ko kuma 09039905021. SY Clothing Multipurpose.
Garwashi yana da zafi.
Kuma wai anti, kina ganin turaren nan zai yi?
Wallahi kina bani mamaki, Samira. Gaba ɗaya kin wani hargitse, kin rikice? Me aka yi aka yi sabuwa?
Gwara dai ki gaya mata. Ni kaina abin mamaki yake bani a cewa wai ta bi ta da hankalinta akan sabuwa. Me aka yi aka yi sabuwa? Ca nake nan sabuwa take durƙusa tana gaishe mu. Har da zaki ki damu kanki akan ta. Kin ga, tashi ki je ki ci inda yake aje wannan turmin ƙarfe na, ki ɗauko shi maza ki kamu daddaka abin da ya kamata da malam ya bayar, a haɗa aje a fara abin da za a aiwatar. Ta. Kawai da kara har wani aiki ne?
A'a. Kai. Wallahi a waƙa haɗi bakin mala'iku. Di ba ga ta nan yanzu ma ashe ba ta gidan.
Ba ta gidan.
Ko kuma me ya kawo kuwa ce ku zo?
Soyayya ki.
A'a.
Wallahi Zallaziya, ni fa na kasa sukuni. Duk abin da na kai duniya ke ɗai ga haɗo min cikin zuciya ke, duk da tuwo in zance wallahi sai na tuno ki. Duk abin ke ni Zallaziya, ki dai taimaka almen ga a yi shi a wuce wuri, don Allah don Annabi. Shin koko Mallam Bashiru?
Kwarai da gaske, wuni yake yana sambatinki, kuma ina so in tabbatar maki da cewa ko yana turakarsa magana ki yake.
Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki?
A'a, ke ko ai dole ta yi zaki tunda dai ta haɗu da shugaban rundawa. Diba Zullaziya. Kiwa Allah, kiwa annaban Allah, ki taimaka ki arma. Wallahi Zullaziya, in habba ki arman ba to ina samun matsala cikin kaina. Ki taimaka min.
To ni yanzu ma daga kotu nake.
Kotu?
Garwashi.
Eh, kotu. Harka muka yi. Kuma kuɗi ya dilmiye min miliyan 3. Idan kaga za ka iya biyan miliyan 3, shikenan sai na aure ka. Don kuma kaga ba za ka iya ba, ni kaga tafiya ta.
Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni.
Amma Salamatu, me yasa ba kya son barista ya kai ki asibiti? Ko bayan wannan rashin lafiyan da kika yi akwai abin da ya haɗa ku da shi?
Babu komai anti, bai mun komai ba. Don ma kin ce za mu je ne da ke.
To in dai haka ne, ki kira shi yanzu, ki ce ya zo gobe da safe mu tafi gabaki ɗaya.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayo garwashi.
Ke Mardiya.
Duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya.
Me ya hana ki cin wannan abincin?
Ba komai.
Ai daga gani da matsala a tare da ke, ko in ce kina da damuwa. Ki gaya min.
Umma, daman Salim ne, na kwana biyu bana samun shi a waya ne, shi yasa.
Ah, Mardiya kenan. Daga kin kira shi a waya baki same shi ba sai ki shiga damuwa haka? Ai ya kamata ki mai uzuri. Mutumin da ya fara aiki kika sani ko gida ne bai koma da wuri ba? Bari ya ɗau wayar? Ya kamata ki ci abincin nan.
Ya mu dan kai waya da baba kuwa?
A'a, ban yi waya ba. Akwai wani abu ne?
A'a, ba abin da ba komai.
Ikon Allah, kin ga Baba Sabuwa ce take kira ni. Hello, assalamu alaikum baba.
Mudan.
Barka da dare, ina wuni?
Goben Allah ya kai mu ka tashi da safe kafin ka je ofis, ka biyo ta gidana, ina son ganin ka.
To ko in taho yanzu, in dai ganin nawa yana da.
A'a, ka bari goben Allah ya kai mu sai ka zo.
To in Allah da safen zan zo. Eh, ba damuwa. Na gode. Ya dai?
Ba komai.
Assalamu alaikum. Kaka?
Alhaji Ƙarami.
Wai har kin gama haɗa musu breakfast ɗin?
Komai na haɗa.
To, bari in kuma kullum mota sai yanzu in kai musu ko?
An gama. Gama.
Oh, to sai mu zo a tafi ko?
Amma Alhaji Ƙarami ya ce shi zai ɗauka zai kai.
Zai kai asibiti?
Eh.
Na matsala.
To.
Assalamu alaikum. Oh.
Gashi. Ya a hankali a
Ita Zayya. Ina ta so in samu damar da za mu yi magana kuma ban samu dama ba. Dama ina so in ce da Allah ki haƙuri akan abin da ya faru.
Ya wuce.
Karima. Karima ke?
Na'am malam. Ya dai?
To ba nuri mana in.
To, zo ka, zo ka, na janye, wuce.
Shin cikin kuwa adda girki? Ina sama ina jira, har yanzu babu wanda ya ce min ga nawa.
Malam, sai dai ka san yadda za ka yi. Kayan abincin mu a gidan nan ya ƙare. Idan kuka ji na ce ya ƙare, to ina nufin ya ƙare, ba mu da komai. Sai dai ka fara awo. Kai shirin fara awo.
Ni ma kaina fa wallahi yunwa nake ji.
Ke waƙa ta taki shin. Ki da Allah ki bari ana magana arziki da mutane. Yanzu son kuka yi ku haɗa min duk hagon nan na abinci da an ka kawo gidan ga duk kun canye.
Malam, wai wai in tambaye ka, mantuwa kake yi ne? Ka manta irin haihuwar da ke da ƴaƴan da ka tara cikin gidan nan? Malam, kai fa ai maka ne sarkin ƴaƴa. Baka ƙayyade iyali, baka ragewa. Ƴaƴa ke zubgawa kawai. Abincin wasa muke dafawa?
Ku cire uniform ɗinku, yau ba za ku je makaranta ba.
To mi a dalilin su cire babu makaranta? An hasa ne?
Baba, barista ne zai kai mu asibiti ni da Salamatu saboda a ƙara duba jikinta.
Eh, lalle. To ku tai ku yadda kayan ku to ku tai.
To, Salamatu ma sai kun dawo, Allah sa a dace.
Mu tai in mai godiya.
Kin ji?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Baba. Sandi.
Yawwa, ka zo?
Ina kwana?
Na gajiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Masha Allah.
Yawwa.
Yawwa.
To, na san dai yanzu aiki za ka wuce.
Eh, zan tafi wajen aiki.
To, dalilin da ya sa na ce ka biyo ta nan.
To.
Saboda ina so in sanar da kai. Kalaman da na faɗa a kan Ma'u na hana ka aurenta.
To yanzu na janye kalaman. Ka je ka aure ta. Na baka izini.
Baba, kina nufin kin amince in auri Ma'u?
Haka na ce maka. Na amince ka je ka auri Ma'u.
Baba, na gode.
Yawwa.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Na gode, baba.
Ba komai.
Allah ya ƙara girma.
Amin.
Sannu.
Sannu, Momi.
Sannu, Na'ima. Na'ima.
Na'am, Hajiya.
Idan mutum ya kamu da ciwon koda, yakan kai wani lokaci sannan ya mutu?
Hajiya, wa ya faɗa miki kin kamu da ciwon koda?
Ai na ji duk abin da aka faɗa.
Kar ki damu, ba abin da zai faru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajjaji mutan gabas. Hajjaji, kin tashi? Masha Allah. Sannu, Hajjaji. Yawwa. Dakta. Kin lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Hajjaju, ya jikin? Da sauƙi sosai. Masha Allah, alhamdulillah.
Dama ina so in yi magana da kai.
To Hajjaju, ina ji, lafiya?
Na janye dukkan ƙudurina da na ɗora maka game da auren Ma'u. Na amince ka aure ta.
Hajiya, kin amince da gaske?
Na amince, Kasim.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya. Da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar ana biye da ni. Wai yaushe sauƙi za ya samuwa, inda na yin kunci da damuwa, da wani zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya ɗan kula da ni. Garwashi, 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 garwashi. Garwashi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Ku duba ya ƙona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi.